Ba yau aka fara satar kuɗi a ƙasar nan ba. Alal misali, a cikin Daily Trust ta February 8 ga wata, mutum ya karanta zai ga a cikin shekara 4 inda wato hukumomin gwamnati ko ma'aikatan gwamnati kamar irin su kamfanin mai NNPC, irin su kamfanin tashar jirgin ruwa, abin nan, su Maritime Support Authority da ire-irensu, abinda suka ƙi su zuba a aljihun gwamnati aka sace 12.1 trillion a cikin shekara 4. Kuma ka bauta musu, Allah ya ƙyale ka da su. Dama haka ma'aikin Allah sama ya jawo hankalinmu a wani hadisi: idan haka azzalimi na zalunci, ba a riƙe hannun shi an hana shi ba, to sai Allah ya game kowa da masifa da bala'i. Ina jin akwai hadisi irin wannan. Ina jin akwai ma hadisin nan kusa a waje. Inna nasa idza ra'aw zalima falam ya'khudhu ala yadayhi aw shaka an ya'umahum illahu bi iqabin minhu. Suna kallon azalimi suka ƙi su kame hannun shi. Yanzu ko sai cewa mai kai mishi addu'a Allah ya shirye shi. Ka Allah ya sa ma ya shirya. Ba inda manzo Allah sama ya ce ai ma wai abin da za a yi maganin azzalimi shine wai ka zauna kai mishi addu'a. Ba inda annabi ya faɗa haka, ni dai ban sani ba, kila akwai, a gyara mun fahimta ta. Annabi cewa a hana azzalimi zalunci, kuma duk inda nake karantawa annabi sallallahu alaihi yana gargaɗin azzalimi ne, ba wanda aka zalunta ba. To da me zai ji? Annabi sallallahu alaihi yake cewa fa, wato idan yake ce ma azzalimai, ittaqu da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'a wanda aka zalunta. Shi wanda aka zalunta ba shi ba ne abin gargaɗi, amma sai ka ji malaman ba su yi azzaliman nan gargaɗi ba irin yadda annabi yake yi. Sai dai kullum ku musu kyakkyawa addu'a. Kyakkyawa addu'a ta wuce kai ta shirya. Waye ce ka zauna kai ma zalimi wannan? Cewa yayi ka hana shi zalunci ko taimaka ma dan uwa aka zaka yace in unsur akhaka zaliman aw mazluman. Taimakon azalimi shine ka hana shi zalunci. Kuma a wani hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jin ga abin da ya ce a wani hadisi: kalla wallahi la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar wa la ta'khudhunna 'ala yadi zalimi wa la ta'turannahu 'ala al haqqi atra wa la taqsurannahu 'ala al haqqi qasra aw la yadribanna Allahu bi qulubi ba'dikum 'ala ba'din thumma la yal'ankum kama la'anahum. Yahudawa kenan. Idan ba a kama hannun azzalimi an hana shi zalunci ba, an ɗora shi kan hanyar gaskiya, to Allah zai yamutsa tsakaninmu. Gashi kuma an yamutse, kuma Allah ya tsine mana kamar yadda Allah ya tsine ma Yahudawa. Halin da ba za a gaya wa mutane wannan ba, irin mugun halin da muke ciki, wanda suka san wannan ma zuciya ta lalace da san abin duniya. Azzalimi abin da yake badawa, dan abin da yake ba da shine kuma za a dinga girmama shi. Ba za a iya yakar shi ba ma ko ta mafi ƙarancin hanyar da annabi ya ce a yaƙe shi. Wallahi dukkaninmu muna da hanyoyin da za mu yaƙi azzalimi daidai gwargwadon iyawar kowannenmu. An ce in baka iya da hannu ka sa baki. Malami ba da hannu ba, ko in ba za ka iya sa baki ba ma ka sa zuciya. To zuciyar ma ba a sa ta ba. Malami ba sun ya sa zuciya ba ta isa ba, sai ya sa baki. Shine mafi ƙarancin abin da malami zai yi. Domin ina karanta, ban san ingancin hadisin ba ne, amma a cikin littafin Muhammad Bello, Amirul Mumini, sarkin musulmi, shine sarkin musulmi. Yanzu kuwa akwai sarkin Sokoto. To me ake cewa da turanci ma? Sultan of Sokoto. Shine Sheikh Abubakar Gumi, Allah ji kanshi, shi ke cewa sarkin Sokoto. Aka ce mishi, ya zaka ce sarkin Sokoto sultan? Aka ce me ma'anan sultan? Sarki kenan. Kuka ce kuma na Sokoto. To dan na faɗa da Hausa, na ce sarkin Sokoto, kuma da haka ya fi dacewa. To shi Amirul Muminin sultan Muhammad Bello dan Shehu Usman Dan Fodiyo, a littafin da ya rubuta ma Umarin Dallaji, sarkin Katsina, da ya ce da ya rubuta mishi, "Do Allah ka dan mun bayanin yadda zan gudanar da gwamnati na akan tsarin musulunci," shine ya rubuta mishi Usulul Siyasa. Usulul Siyasa, na san an fassara shi da Turanci. To a ciki yake ya ja mishi wannan hadisin: "Idza zahara al-fasadu wa sakata al-alimu fa alaihi la'natullah." Banna ta bayyana, malami ya shiru, Allah ya tsine mishi. Saboda haka nauyin malami ya fi ƙarfin wai ya ce zai ki abu, zai yaƙi abu da zuciya. To amma mu ko yaƙan abun da zuciya ba ma yi. Dan menene shaida? Shaida shine ba a nuna kyama ga azzalimi da abin hannun shi. Ma'anar wannan, idan da muna yaƙa da zuciyar, da ba ruwanmu da azzalimi, ba za mu girmama shi ba, ba ruwanmu ma mu je inda yake. Irin munafukan ciki masu gina masallacin kinibibi ma ba za mu yi sallah a ciki ba, gara mu a gindin bishiya, mu nuna masa kuma dalili, wallahi zai canja. Tunda so yake a girmama shi, so yake mutane su kewaye shi, ya ga an dare abin hannun nashi ya ba da, a ce ba a so. Amma na ji wani lalatacce maɓannaci, wai har kiran shi ake ya zo ya gyara masallaci ko ya gina mutane masallaci. Ba ruwan Allah da masallacin da ya gina. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. To daina cikin matsalolin da muka shiga ciki.